Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Zani ma Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Zangina, yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika bar mu ni da ɗan uwan naki ko ne za mu ci uku?
Allah me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da ganin bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dangarwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujewa.
Bikin yata. Ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Ka riƙe ka riƙe ka riƙe. Ya kuri.
Bikin yata. Da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh, kuɗi. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions, jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tagi, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba. Mutane kaga mai tireda sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya ka zauna.
Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahakurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama, ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka.
Kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan layi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan ɗari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu koko don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai na miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta Ƙas yana nan fitowa.
'Yan jarida bayani yadda wannan al'amari ya kasance.
Me za ki gaya mana tsakaninki da Ayman Habib? Hajiya Farisa, shiru ba abin da za a fa miki face mai illa.
Fyaɗe ne ya yi min na kashe shi.
Shi da kwakwaran hujjan ki wannan? To Hajiya Farisa, babu wani bayani da ki dan kare mana saboda yanayi na masu saurare.
Hajiya Farisa.
Farisa.
Hajiya.
Hajiya Farisa. Hajiya Farisa.
Farisa, ba na kira ki ba ne domin a saurari kukanki. Ina son in miki tambayoyi guda biyu kacal. Me ya alaƙa ke da Ayman Habib? A matsayinki na mata aure na babban attajiri, me kai ki keɓewa a wani gida tare da mutumin da ba muharraminki ba?
Ya aka yi haka ta faru Farisa? Garin yaya? Ki faɗa min abin da yake faruwa don Allah. Hankalina a tashe yake. Zuciyata tana zafi.
Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan ba. Kin san wace ce ke a gurina? Kin san matsayinki? Ina son ki, shi yasa nake tausayin ki. Ina ƙaunar ki, shi yasa nake takaicin abin da ya faru da ke Fariza. Mutanen gari suna ta cece kuce akan haka. Kowa da irin abin da yake faɗa. Wallahi wata magana ma an kaji sai ka ji kaman za ka mutu saboda baƙin ciki. Dan Allah Fariza, ki gaya min menene alaƙar ki da Ayman Habib? Me ya tsakanin ki da shi? Fariza.
Muna sauraron ki. Kuka ba zai miki amfanin komai ba. Ki gaggauta sanar da mu abin da ya faru. Hukuma ba wasa ba ce, don haka ba za ki wasa da hankalinmu ba.
Duk mai hankali ya san abin da ya faru da ni. Kun sani abin da yake min ciwo. Me yasa haka ta faru da ni? Domin abin da ya faru da ni ya ɓata ni kuma ya ɓata ahalina. Na san kuna da tarin tambayoyin da kuke so kuma, amma yau ni nake so in tambaye ku. Kes ɗin da ake yi a kaina, shin waye ya daidai, waye kuma ya kuskure? Daidai ne a yi wa mace fyaɗe, musamman ma mata aure, ko kuma daidai ne ta kashe wanda ya yi mata fyaɗen? Duk abin da kotu ta yanke min, zan karɓi haka a matsayin ƙaddara. Amma daidai na aikata, duk da kasancewar jikina ya mutu akan abin da na aikata, ba na taɓa nadama. Don babu macen da za ta yarda hakan ta faru da ita, muddin ta kasance mace ta gari.
Al'amarin kes ɗin Hajiya Fariza kullum ƙara girmama yake yi, saboda yanayin halin da ake ciki yanzu ne yawaita yi wa 'ya'ya mata fyaɗe, wanda hakan ya jawo hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta shiga cikin wannan shari'a. A halin yanzu kullum shari'a sake sabon salo take yi. Abin tambayar a cikin shari'a shine, mecece alaƙar Ayman Habib da kuma Hajiya Fariza? Ku ci gaba da biyo mu domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi.
Mutumina, ka ji kes ɗin wannan matar da ta kashe wannan Ayman ɗin. Wai al'amarin kes ɗin Hajiya Fariza ƙara girmama yake, shine abin da yake da ka ga dama.
Ina baƙin ciki idan na ga jami'an tsaron da suke kewaye da hotel ɗin nan duk dan a dalilinki.
Ai mai laifi shi yake tsoron 'yan sanda.
Babu damuwa. Na zo ne dama na duba ki kawai. Ba wani abu da kike buƙata? Ba damuwa. Ni zan zo na koma, amma zan dawo wani lokaci. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri, ki daina kukan da kike, kin ji? Kuma ki ci gaba da addu'a. Ni ma ina nan ina yi.
Na gode da kulawar da kake bani. Hello, barista.
Ki kunna tibin ki kalli labaran da ake nuna.
Bisa sabon labarin da muka samu a yau akan kes ɗin Hajiya Farisa, muna tare da lauya na gwamnati wanda yake shari'a nan take hannun shi mai suna Faisal Sani. Don haka ku biyo mu ku ji ta bakin shi. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Menene zaka ce game da wannan shari'a?
To insha Allah dai ina mai tabbatar da mutane cewa ba za mu taɓa ɗaga ƙafa akan wannan shari'a ba har sai mun ƙwato wa Ayman Habib hakkinsa bijahi sayyidil wara.
Ka tabbatar da hakan?
Insha Allah su ma jama'a za su tabbatar da haka.
To Allah ya nuna mamu wannan ranar kowa ya gane ma idansa.
Barista, wane ne wannan Faisal Habib ɗin?
Ƙwararren lauya ne wanda ya ƙware wajen ƙirƙirar ƙarya, sannan kuma ya juya ta ya tabbatar da ita zuwa gaskiya.
Amma baka buƙatar wata shaida akan wannan lamarin domin mun riga da mun haɗa komai.
Kuma tun daga shari'arsa ta farko har kawowa yanzu bai taɓa yin rashin nasara ba.
Duk wani abu akan Aiman mun riga da mun gama da baban shi.
Ƙwarai kuwa haka ne, amma kin san dole sai mun kula sosai yadda ya kamata.
Don haka babu wani daga baya da zai zo ya tsorata mu.
Sannan da akwai ASP Sultan da na yi involving ɗinsa a cikin wannan kes ɗin. Saboda ina da tabbaci akan cewa shi kaɗai ne zai iya taimaka mana a wannan kesin domin mu samu mai nasara.
To amma ɗan sanda ne.
Ƙwarai kuwa ni ma na san ɗan sanda ne.
Ka yadda na haɗu da shi ba tare da kai ba?
To amma yana da matuƙar son kuɗi sosai. Ba mu da wani zaɓin ne, dole shi za mu danƙawa domin shi ne zai iya yin komai akan kuɗi idan aka ba shi. A yanzu haka ma na tura masa da kuɗi miliyan 1 a asusunsa, sannan kuma na turo masa da adireshin ki zai zo ya same ki. Kawai abin da nake so shine kada ki ji tsoro Hajiya Fariza. Ki saki jikinki ki yi masa bayani, kada ki ɓoye masa komai, na tabbata da cewa zai taimaka mana.
Yes?
Sunana ASP Sultan Abdulrazak.
Na san da zuwanka. Hello, barista.
Ki saki jikinki da shi, ki haɗa ni da shi a waya yanzu.
Ga waya.
Hello, barista.
Hello ASP, ina fata kaga kuɗaɗen da na turo maka.
Eh, kuɗi sun shiga har ma na bi ta kansu.
Hakan yayi kyau ASP.
Amma dai waɗannan kuɗaɗen advance ne na wannan aikin ko? Don gaskiya wannan aikin ba zan yi shi akan waɗannan kuɗaɗen ba.
Kada ka wani samu damuwa ASP.
Ha, ba ka da matsala in dai aiki ne, in dai ni ne za ka samu aiki in dai akwai kuɗaɗe.
In dai kuɗaɗe kake nema, to ina mai tabbatar maka da cewa ka zo inda za ka same su. Kawai kai dai ka mai da hankali, ka yi aikin da ya kamata. Ko nawa kake so za ka samu.
Shikenan, ba damuwa, na gode.
Dakata. Ba a shan sigari a nan.
Me yasa?
Na faɗa maka ba a shan sigari a nan.
To ai kuwa an samu matsala. Domin ƙwaƙwalwata ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba idan ba tare da na sha sigarin nan ba. Amma ina zuwa, ba damuwa. Na san me zan yi. Malama Fariza, ni fa ba na son kalmar a'a. Gabaki ɗaya sai na ji duk babu daɗi. Maganar kes ɗinki kuwa kada ki damu. Komai zai tafi daidai.
Babu matsala idan an karya doka?
Me a ciki idan an karya doka? Muna rayuwa a ƙasar da iya 'ya'yan iyaye masu gaskiya ne kaɗai ake lalata rayuwarsu ta hanyar yi musu fyaɗe da kuma kisan wulaƙanci. Me amfanin dokar? Musamman ma a kanki. Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da gayya.
Kuskure ne dan na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata? Aiman, me kake ƙoƙarin aikatawa haka?
Galiba.
Barista ya faɗa min cewa za ka gaya min wasu bayanai, shi yasa ya baka dama ka zo wurina.
Gaskiya ne. Fariza, na tambaye ki mana. Wai tsakanin kofi da madara, wanne ne yake canja wani ne? Kamar a kes ɗin nan naki, kofi shine wanda ya canja madara. Ina nufin na san duk abin da ya faru.
Ba shi na tambaye ka ba.
Kin ga waɗancan files ɗin? Dukkan abin da na rubuta a cikinsu, su kotu za ta yi amfani da su.
Ai bayanai suna kotu.
Ƙwarai kuwa, kotu da bayanai take amfani. Amma duk abin da na rubuta a jiki na miƙa wa kotu sun zama hujja. Kin ga kuwa ni ne hujjarki. Ba ki sha lemon ba. Fariza, ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan kesin naki mai sauƙi ne. Ki ɗauka cewa kamar an gama.
Ba za su iya canza gaskiya ba.
'Yan sanda sun dage sosai wajen son sai sun gano gaskiya. Haka shi ma Barista Faisal Sani. Na yi dogon nazari sosai a kan kesin nan naki. Amma abu guda ɗaya ne ke yawan yawon yi min yawo a ƙwaƙwalwata. Da zuwanki kamfanin Kabir, da aikinki, da kuma aurensa da kika yi gaba ɗaya bai wuce wata 8 ba.
Bayanai ka zo ka bani ko kuma ka zo tuhumata ne?
Ni fa kuɗi na zo nema, Fariza. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Ki fito ki gaya min gaskiya.
Gaskiya ɗaya ce. Na auri Kabir ne saboda ina son shi.
Shin kin tabbatar shi Alhaji Kabir ɗin ko yana son ki?
Aure baya yiwuwa sai da soyayya. Sannan kuma kuɗin da aka tura maka a account ɗin shi, nashi ne.
Ya kamata ce ya shiga cikin kesin nan naki sosai. So amma kamar yadda nake ji an ce so ɗaya ya je, kuma belinki ma kamar ba shi ya je ya karɓa ba. Haka ne? Kuɗi ba shi yake nuna ƙauna ko soyayya ba. So nawa ne ake yin aure don biyan buƙatar rai? Ana yi da yawa. Kamar yadda ke ma kika auri Kabir.
Naki. Kuma gashi takardun naki sun yi kyau sosai wallahi. Amma kuma kina ta zuwa ba a dace ba, ba a samu abin da ake so ba.
Na sha wahala sosai.
Allah sarki. Insha Allah daga yau wahalar ki ta zo ƙarshe. Za mu ɗauke ki aiki a kamfanin nan. Kuma da fatan ke ma za ki ba mu haɗin kai, za ki riƙe mana amana. Kuma dokar mu a nan ita ce zuwa aiki akan lokaci kuma ba a fashi.
Insha Allah.
Bari akwai zan haɗa ki da Mustapha, sai ya karɓi takardun, sai ku je sai a miki interview. In so za su gaya miki ranar da za ki fara zuwa aiki.
Na gode sosai.
Ba damuwa. Ba damuwa. Hello? A Hajji Hassan ya? A'a, ba damuwa, ba damuwa. Na san ai uzuri ne ya sa baka dawo ba, kuma na san za ka dawo.
Na gode ranka ya daɗe. Ka ƴanta min rayuwata. Ka dawo min da walwalar da na rasa ta tun lokacin mahaifiyarka tana raye. Har ba na son tunawa wallahi. Don mun sha wahala matuƙa.
Insha Allah daga yau kin daina kuka akan baƙin cikin rayuwa.
Haƙiƙa ka min gata. Ni ba zan taɓa manta da kai ba har iya tsawon rayuwata.
Shi yasa ni ma nake so mu dinga kasancewa tare da ke a koda yaushe, domin ni ma na samu dalilin farin ciki na.
Ban fahimce ka ba ranka ya daɗe.
Fariza, idan kin amince, ina so zan aure ki. Ki aure ni Fariza, za ki samu daraja da martaba da ɗimbin dukiya da duk wani abin da kike son amfani da shi za ki samu a tattare da ni.
Mutane suna yin soyayya ne saboda abin da suke so, amma me yasa kake maganar kuɗi da daraja?
Ni kaina ina dalilin son ki da nake yi, Fariza. Ina son ki ne saboda kyan da kike da shi. Amma fa ki yi haƙuri, ko da na aure ki ba ni da isasshen lokacin da zan baki na kulawa. Saboda kullum ina tafiye-tafiye na ƙasashen duniya domin bunƙasa kasuwanci na.
Ba wanda zai ganka ya ƙi karɓar ka a matsayin masoyi, sai dai in mara rabo.
To na gode.
Ba ni da ja akan maganarka, na amince. Tun daga wannan lokacin yake bibiya ta park park. Tun ina kauce mishi har na amince mishi ya zama abokina. Wannan shine babban kuskuren da na yi.
Wannan labarin naki ba haka yake ba Farisa. Ba gaskiya kika faɗa ba. Kin san Ayman Habib da daɗewa tun kafin ki auri Alhaji Kabir. Bari in nuna miki wani abu guda ɗaya. Kin gane wannan wane ne?
To ai ba ni kaɗai ba ce a hoton.
Hotonki ne da ke da ɗalibai da shi kuma wanda kuka yi shi tun 2012 ga kayan makaranta a jikin, wanda hakan yake nuna cewa ke ce mamallakiyar wannan wayar. Sannan kuma mun ga wani dogon bidiyo na kusan awa 1.5 a ciki. Abin da ya ban mamaki a bidiyon shi ne, bidiyo ne na sanda Ayman Habib yake shiga ɗaki, yake shigowa inda kike gidanki kenan. Already ƙofar an bar ta a buɗe ne daman kamar an san da zuwansa, ana jiran zuwan nasa. Sannan kuma da ya shiga sai da ya yi awa 1.5 a ciki. Sannan kika samu dama harbe shi.
Abin akwai ɗaure kai. To bayan ya shigo awa 1.5, awa ɗaya da rabin da ya ɗauka yana ta fyaɗe yake ta miki awa 1.5, har sai bayan kin gaji, bayan awa 1.5 sai kika sa bindiga kuma kika harbe shi. Ko dai abin yake, Fariza?
Hi. Ki haƙuri, na san na shiga rayuwarki. Tun da na ganki na jikin burge ni, na ce ya dace dole in zo in tambayi menene damuwarki.
Ban iya wulaƙanci ba, kuma ba na son in fara a kanka.
Kin burge ni sosai, har na ji kin shiga raina.
Da ka san haka takura ɗan adam yake, da baka zo kana min magana a wurin nan ba. Ya dace ka san shiga haƙƙin mutum ba abu ne mai kyau ba. Sannu da zuwa.
Na gode, abokiyata.
Na ɗauka ba za ka zo ba.
Ai soyayya ba ƙarya ba ce ba. Yi haƙuri, ina so in ce abokiyata.
Na gode.
Farisa, a koda yaushe in na ganki sai in nemi nutsuwa ta in rasa.
Me yasa kake son ka dinga zolaya ta? Ka daɗe kana zolaya ta tun muna makaranta.
Farisa, kin sace ni gaba ɗaya, ba ni da wani tunani face naki.
Me kake shirin aikata min?
Fariza, ya aka yi kika bar ƙofa a buɗe?
Saboda na san zai zo. Amma kuma ban san da irin wannan manufar zai zo ba.
Bayan ke, da akwai wanda ya san kuna da alaƙa da Ayman Habib?
Kabir ne, sai barista. Dan ya taɓa zuwa ya same shi a falona.
Kabir, kina nufin mijinki ya san kuna da alaƙa da Ayman Habib?
Farisa, yaushe rabon da mu sami irin wannan lokaci haka mu zauna?
Wallahi tun a makaranta.
Gaskiya ne, rayuwar makaranta mai daɗi.
Wani kam akwai rayuwar da take rayuwar makaranta daɗi?
Yi mana, akwai abin da ya fi rayuwar makaranta daɗi mana. Ke ce, ke kaɗai ce kika fi rayuwar makaranta.
Kai ɗin nan ka cika zaulaya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake. Farisa, baki da wata matsala yanzu, duk girman gidan nan gidanki ne, ki kwana a AC, ki tashi a AC, ki rayu a AC, ga kuɗi kuma ki ɗiba san ranki.
Alhamdulillah.
Farisa, kamar hon ɗin mota nake ji.
Mai gidan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me haka? Ka kwantar da hankalinka, ai shi ba shi da matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Uwar gida kenan. Baƙo kika yi ne?
Classmate ɗina ne.
Ayya.
Alhaji.
Barka ya gida?
Farisa, ni zan wuce.
A'a, kaga, dakata. Ni ai ba wai zama na zai ba, abu kawai zan ɗauka ni ma na wuce. Ka zo na ci gaba da hirar ku ba damuwa.
Ni ma ana kira na ne a gida ne, zan tafi.
To kaga, a Fariza, dole duba ɗaki na a durowa nan ta hannun hagu. Akwai kuɗi, ki ɗauko masa ta 1,000. Sai a bashi ya sa ta jaka. Ɗan sama.
Godiya nake, Alhaji.
Ba damuwa.
Allah ya ƙara arziki.
Ba damuwa.
Na gode.
Malama Farisa, ina so ki riƙe wannan sirrin naki. Ki bar shi daga ke iya zuciyarki. Saboda idan mutane suka san cewa kina da alaƙa ta abota tsakaninki da Ayman Habib, za su dinga ɗaukar ki a matsayin ko za su dinga ɗaukar ku a matsayin maciya amanar aure. Ni kuma waɗannan hotuna da na nuna miki a waya da bidiyo duk zan bi su na goggoge su. Babu wanda zai san labarin idan aka biya ni. Ni kin san in aka bani kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
Ba ni da matsala da kuɗi, ko nawa ne zan biya ka.
Hello? Magana kes kuma? Wai ku tun tsawon shekara ɗaya kenan da ɓatan mutum har yanzu ba ku haƙura ba? Wannan wata ina ɗan wani da Allah yanzu ina ɗan wani aiki ne da Allah. Ku bari in na gama na neme ku. Eh, na neme ku ma yi magana. Na gode.
Wace ce?
Wata banza ce wallahi. Wai shekara ɗaya kenan da bani wani kes. Shine har yanzu bata gaji ba take ta bibiyar su. Gaba ɗaya yanzu ta zame min matsala ko in ce alaƙaƙai. Shekara ɗaya baya da ta wuce.
Haka ake yi? Na kawo muku ƙara amma kun kasa yin komai. Kuna aiki ne saboda mu kuma ba kwa son nuna damuwanku akan mu?
Tun da ni kawo kes ɗin nan ake ta bincike a kansa ba dare ba rana. Wani laifi aka yi
Ya isa, ya isa. Okay. Me yake faruwa ne 'yan mata?
Yallaɓai, yau tsawon wata ɗaya kenan da ɓatan mahaifina. Amma sun kasa yin komai akai, wannan shine dalilin da ya sa muke wannan abin da su.
To amma 'yan mata ai da akwai police station da yawa a garin nan. Me yasa baki je can wani gurin kin kai ƙara barin kuma kin zo suna iya bakin ƙoƙarinsu sun gaya miki cewa bincike suke, ke kuma kina ta ƙorafi akan ba yi miki wannan ba. Ya sunan ki ne?
Sunana Amira Abdulhamid Haruna.
Amira Abdulhamid Haruna. Kin shigar da ƙara?
Eh, ta shigar da ƙara, an shigar, an rubuta.
Okay, to shikenan, fine. Yanzu abin da za a yi, ki je gida. Ni za mu yi bincike. Idan muka bincika duk abin da yake faruwa inda ake zan kira ki sai na sanar da ke. Kin ji?
To na gode.
Yawwa, kada ki damu. Irin waɗannan suna da matsala. Ku sai ku tsaya ku ta na hayaniya, ba haka ya kamata ku yi ba.
Ranka ya daɗe, akwai fa citta a hannun yarinyar nan.
Eh?
Eh wallahi, dan duk shigowar da za ta yi ofis ɗin nan sai ta rarraba mana kuɗi.
Kai, kira ta. Je ka binciko min fayil ɗin. Kira ta da sauri. Binciko min sauri ɗauko fayil ɗin.
Ina ka sa shi?
Yana
Yallaɓai, don Allah ka taimaka min. Ina so in san halin da mahaifina yake ciki. Mahaifiyata tana gida, ita ma tana cikin damuwa. Dukkan ma hankalin mu ba a kwance yake ba.
Malama Amira. Za a yi. To amma abubuwan ne kin san yadda suke. Wani zubin duk irin waɗannan abubuwan idan sun taso mu ma umarni ake ba mu daga sama a ce ku yi kaza. Sannan kuma mu ma kasancewar mu 'yan adam, wani zubin idan aka ƙara mana ruwa aka yi mana abin da ya dace fa ahsanu, sai ki ga mu ma mun fi jajircewa mun yi abin da ya kamata. Kin gane? Na san Bahaushiya ce ke, kin gane me nake nufi.
Nawa za a baka?
Kada ki damu. Duk iya ƙwazonki in kika kawo zai yi mai nauyi dai, iya nauyinsa iya wannan ɗin.
Za a baka.
Yawwa. Hakan yayi. Yanzu za ki iya zuwa gidanku? Amira.
Na'am.
Za ki iya gane wannan ko ina ne?
Na gane, gidan mahaifinmu ne na bayan gari, saman bene.
To wannan shine hoto na ƙarshe da ya ɗauka a wayarsa. Kuma alamun hoton ya nuna kamar akwai abin da yake son ɗauka ko kuma dai akwai abin da ya ƙoƙarin ɗauka a gurin.
To yallaɓai, yanzu menene abin yi?
Ba damuwa. Bincike ne kawai, in Allah da za mu yi duk abin da ya kamata mu yi a kai.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Ba matsala.
Kes ɗinki yanzu ba ni ne nake kula da shi ba, ba a hannuna yake ba.
Kafin mahaifina ya rasu, ya sanar da ni cewa duk lokacin da matsala ta tunkaro ni, kai ne za ka iya min maganin matsalata. Ashe kuskure ne da na yarda da haka?
Ba haka ba ne, Amira. Ba haka ba ne.
Na baka duk kuɗin da ka buƙata a gurina ne, saboda a tunanina zai min maganin matsalata. Gashi, wannan ragowar balance ɗinka ne. Ina so ka sani daga yau ba za mu ƙara wata alaƙa da kai ba. Daga yau na riga na yanke ta.
Amira.
Wannan kamar jakarka ce ko?
Eh, tabbas jakata ce.
Da kyau. Sunana ASP Sultan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Hamza, yaushe rabanka da motarka?
Mota ta yi sati 3 rabona da ita.
Baka ganta ba azin an sace ta?
Ranka daɗe, ai ba ɓata te ba, wani abokina ne ya zo ya are ta. To da yake a gidanmu muna da motoci da shi sa ni gaba ɗaya ma ban damu ba.
Me yasa baka je ka yi reporting a police station ba? Kaga Malam Hamza, muna zargin ka da sace Alhaji Abdulhamid Haruna.
Eh?
Wallahi ranka daɗe ba ni ba ne, wallahi na faɗa maka abokina ne ya zo ya ari mota yau sati 4 ma ni rabona da ganin motar.
Wane ne abokin naka?
Ayman Habib.
Kin ga wannan? To babu shakka duk inda mahaifinki yake, wannan shine ya san inda mahaifinki yake.
Ayman Habib?
Ƙwarai kuwa, Ayman Habib.
Me mahaifina ya masa da zai masa wannan mummunar hukunci? Me laifin mahaifina?
Ni dai duk binciken da na yi da duk kewaye-kewayen da na yi, in ya zagayo kan wannan yake komawa.
To yanzu don Allah za ka taimaka min?
Gaskiya Amira, na gaya miki cewa akwai fureja daga sama. Wannan ma saboda na ga yadda kika tafi ranki ya ɓaci, sa ba ni da other option, iya abin da zan iya miki kenan. Yanzu ya rage naki ki je ki nemo raguwa. Iya abin da zan miki na yi miki. Yanzu naki ne ƙoƙari ki ga yadda zaki ki binciko waye Ayman Habib kuma me alaƙar da take tsakaninsa da mahaifinki. Wannan shine abin da ya
Salamu alaikum.
Amma alaiki salam. Wace ce ke?
Tambayar wace ce ni ba shine abin da ya kamace ka ba. Abin da ya kamace ka shine ka faɗa min inda mahaifina yake.
Ban fahimce ki ba.
Tun bayan ɓatan mahaifina, bincike ya nuna cewa kai ne kaɗai kake da masaniyar inda mahaifina yake. Don Allah ka faɗa min inda yake.
Ban da wata masaniya akan ɓatan Abdulhamid Haruna.
Abdulhamid Haruna?
Eh.
Abdulhamid Haruna? Ai ni da kai ba mu yi maganar sunan babana ba. Kuma ban faɗa maka sunan babana ba. Ya aka yi ka san sunan babana idan har baka da wani abu? Don Allah ka faɗa min inda yake.
Ke, na gaya miki ba ni da wata masaniya akan wannan magana. Tashi ki ban nan gurin.
Tsawon wata ɗaya kenan yau da ɓatan mahaifina. Don Allah ka gaya min inda yake.
Tashi ki ban nan gurin.
Don Allah.
Allah, tashi ki ban nan gurin da Allah.
Malama Farisa, a ranar da Abdulhamid ya ɓata, ke kuma kuna tare da Ayman Habib, wanda hakan ya tabbatar min da cewa kun san abin da ya faru. Yanzu kuma ga sakayya, kin zo kin kashe Ayman Habib da hannunki. Hakan na nufin kenan kin ga balance sakayyar kashe Abdulhamid Haruna da kuka yi.
Ranar ina Nasarawa, in kana tantama kuma za ka iya bincika ka gani.
Ni wani lokacin na fiye yadda da shaidar da take a hannuna ta garanti. Ban damu da irin wannan shaidar ta faɗa da baki ba, domin ƙarya tana biyowa. Bari in nuna miki ki ga. Ina tunanin wannan wayar ki ce, wacce a tattare da ita kuma in kika duba za ki ga ɗishi-ɗishin jini ne a jiki, wanda kuma mun je mun gwada jini ne na Abdulhamid. Hakan yana nufin kina da masaniya a kai, domin an tsinci wannan wayan ne a gurin da aka kashe shi. Kina ɓata mana lokaci Farida, kuma kin san lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Shi kuma ɓata lokaci babu abin da yake haifarwa face da na sani da nadama. Kada ki ce min baki san komai ba, domin ki sani kes ɗin Abdulhamid Haruna an yi shi ne a kanki, sannan kuma da na Ayman wanda yanzu ake zargin ki da kashe shi. Ba mu da cikakken lokaci Farida. Kin san gobe ne za a koma kotun nan. Ya kamata ki fito ki gaya min gaskiyar abin da ya faru. Sai kin gaya min gaskiyar abin da ya faru ne zan iya taimaka miki. Idan ba haka ba lauya zai yi nasara a kanmu gobe a kotu. Lauya Faisal ba ƙaramin lauya ba ne mai basira. Idan ba mu samu hujjojin da muka tunkare shi da su ba, ba ta yadda za mu iya yin nasara a kansa.
ASP.
Hajiya Farida.
Zan faɗa maka gaskiya.
Aiman, ya aka ka aro mota?
Kawai na aro mota ne kawai dai in ɗauke miki duk wasu wahalhalu. Kawai bana so ki dinga shan wahala, bana son ki dinga yin wahalar tuƙi. Kin gane?
Ka cika zolaya.
Ko dai na cika gaskiya. Ni fa bari in gaya miki wani abu, Fariza. Ni fa da dama numfashinki ma zan ɗauke miki shi in dinga yi miki. Wai kin san irin san da nake miki?
A'a.
Ni fa san da nake miki ba zan taɓa iya misalta miki shi ba. Ganin nake duk duniya ba wanda ya kai na san ki.
Ko?
Sosai. Haba mai gida, kana gani zaka lalata wa mutane mota? Ba ka gani ne? Kai? Fito mana. Ba ka gani za ka wa mutane ɓanna?
Kana kallo na ba ina taimaka fitila.
Babu wata
Ina taimaka magana ɗan hanyar da za ka bari in wuce.
Kana so in maka lani ne? Kana so in maka lani?
Kai, ni kake waƙa?
Aiman, ba ka ganin tsoho ne Aiman, me haka?
Wani tsoho?
Ni kake waƙa?
Ka ci daraja wadda ta isa da ni ta mun magana, amma wallahi da sai na maka abin da baka tunani.
Ka kwantar da hankalinka, shekara 40 ce, daga 40 sai gangara. In Allah yadda sai ka kai wannan gacin.
Wallahi ka gode mata ka ci darajar ta wallahi.
40 ce.
Eh, 40 ce, mu 40 mun ma da kwari za ta wallahi Allah. 40 din mu ma sai ta yi kyau wallahi.
Wallahi ba za ta yi kyau ba. Wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutuncinka. Wallahi 40 ɗinka ba za ta yi kyau ba.
Na ce ku je ciki sai ku jira shi.
Okay, ciki.
Eh, ciki za ku kai. Sai a in dai baka mutu ba ka dinga ganin abubuwa iri-iri. Ana kwanta ni ma zan yi.
Ya ji gidan.
Gaskiya gida ya yi kyau sosai.
Kin ga wannan gidan za mu yi rayuwa ingantacciya babu wani hayaniya. Wannan gidan shi ne wanda abokina Hamza ya min talla. Na ce ya dace in zan ɗauko in zo in nuna miki. Kin ga in gida ya kawai sai mu ɗauki kuɗin sun ba su.
To ba da ma sun zo sai a ba su kuɗin.
To shi ke. Ina burge ni.
Wayannan baƙin sun zo?
Eh, sun ƙarasu. Suna ma ciki na ba su kuɗin sun buɗe.
Sai na fito.
Fito lafiya. Fito lafiya. Kana fa gyatuma ta tana ga ina ɗan mutsi kuntume menene. Yau yunwa ce da yau. Kawai ta sa na tsiro ne. Ina nan. Ko tuwon da na samu wallahi ci zan yi.
Kai? Me ya kawo nan?
Ok, nan ma ka biyo mu ne? Kana so mu koya maka hankali ne?
Na biyo ku kamar yaya, nan fa gidana ne.
Gidanka. Kana nufin kai ne Abdulhamid Haruna?
Ni ne.
Sunana Ayman Habib, abokin Hamza, wanda zai sayi wannan gidan.
To in dai ku za ku siya wannan gidan, ba zan siyan muku ba.
Kaga, ka yi haƙuri. Ina so in sayi wannan gidan, ya min kyau.
Ba zan siyan muku ba.
In dai akan abin da ya faru ne ɗazu, ka yi haƙuri. Ina son gidan nan, zan siye shi.
Ba zan siyar ba. Gida in dai nawa ne ba zan siyar ba. Ku fitan mun daga gida.
Dakata Aiman. Dan ba mu guri.
Kai haƙuri baba da abin da ya faru ɗazu. Ni nake tuƙa motar kuma ban ƙware ba. Kana buƙatar kuɗi, muna buƙatar gida. Ka ba mu takardu mu baka kuɗi. Hatta har gilasan da muka fasa maka za mu biya ka.
Na fi son mutunci na akan kuɗi. Gaskiya ba zan siyan muku ba. Kin yi kuskure kuma na fahimci ba ki fahimce ni daidai ba. Ya kamata ki fahimci cewa kuɗi ba zai taɓa siyan daraja ta ba.
Ya kamata mu kawo ƙarshen cinikin nan tun darajarka tana tare da kai.
Daraja? Ke ina ke da daraja? Kina magana daraja, daraja, daraja. Idan kina da daraja za ki yi abin da ki yi, to bari in gaya miki. Ya kamata ku bar gudan nan, ku bar nan gurin tun ban kira mijinki ba. Dan idan mijinki ya ji ba zai ji daɗi ba. Kin san ke ce baki san ni ba, ni na san ki. Ke ba matar Kabir Suleiman ba ce? Abokin cinikayyata ne. Ku bar gidan nan.
Me na yi, me na yi? Ba zan sayar da gidana ba, wallahi ba zan sayar ba. Na rantse da Allah ba zan sayar ba. Me na muku ni? Me na muku? Akan me? Eh? Eh?
Tun daga lokacin in na kwanta bacci nake mafarkin shi muggan mafarkai. Ba ni da damar in kwanta in yi bacci sai ya zo min a cikin bacci na.
To amma duk da wannan mafarke-mafarke nasa da kika dinga yi, ai hakan bai hana ki kashe shi ba.
Saboda an ci amanata kuma an ci min dunduniya.
Malama Fariza, bayan shekara ɗaya da faruwar wannan abu, me mai da ke gidan Abdulhamid Haruna?
Na san baki san da wa kike yin waya ba. Ina so ki sani, mabuɗin sirrinku da ke da Aiman ni ne. Dukkan abin da kuka aikata da Aiman ina da shi a cikin wayata. A koda wanne irin lokaci zan iya tallata shi ga mijinki, babban attajiri, domin ni ma na zama ɗaya daga cikin attajirai. Wanda na san, na tabbatar da cewa in har ya sani, kashin ku ke da Aiman ya bushe, kuma dukkan abin da nake nema zai bani.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.